أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Yan uwa abokaina na Facebook, kamar yadda na yi muku alkawali ɗazu da na dawo daga Jidda na gaji, to sai na kwanta bacci. Kamar yadda ɗazu ina gabatar muku da wani bidiyo, to kuma haske na gilas na mota ya hana a gani. To shine na ce dama in na samu lokaci na shigo, insha Allahu, duk da banna kusa da studio, to amma insha Allahu a nan dai zan iya gabatar da abin da nake so in nuna muku cikin yardar Allah. Yan uwa mabotan jam'iyyar mu ta PNDS Tarayya, musamman tunda muna nan maganar ƙasar Saudiya muke yi, to abu ne mai kyau, abu ne mai kyau sosai insha Allahu ta'ala. Allah ya datar da mu, ya nasarar da mu, ya ba mu sa'a in Allah ya yarda. Ko yanzu ma gashi ana ci gaba da turo mana hotuna daga ina ne ma, daga ina ne sai Allah. Ba mu san daga ina ne ake ta turowa ba, gashi nan dai. Da salamu dai daga gida Zandar ne. To alhamdulillah dai, mu dai tsari na gaskiya shi muke gai, kuma tsari na gaskiya shi muke yi a dukkan rayuwa ta duniya. Duk abin da za ka yi, ka tsaye da gaskiya. Duk abin da za ka yi, ka tsaye da gaskiya a cikin al'amarinka, kar ka tsaye da ƙarya. Duk abin da za ka yi, gaskiya ita ce gimshiki ga rayuwa. To jama'a, ɗazu na ɗauki alƙawarin cewa zan nuna muku ainihin wannan bidiyo da kuma takaddan nan. Magana da muke akan issue na maganar President Alhaji Abdulmumuni, ma'ana shugaban party na jam'iyyar PNDS Tarayya, ma'ana jam'iyya mai mulki a ƙasar Saudiya. Akwai yan uwa 'yan Najeriya da yawa da suke bi na, dole zan buɗa musu abin don su gane, tunda tsarin ba ɗaya bane. Kun san jamhuriyar Nijar, zamanin mulkin mai girma Issoufou Mahamadou, shugaban ƙasa kenan mai barin gado, ya yi wani tsari, jiha takwas da take gida jamhuriyar Nijar. To sai aka ce to 'yan ƙasashen waje, su ake kira diaspora, gaba ɗaya su haɗu, su haɗa kansu, su yi jiha-jiha. Kamar misali nan Saudiya gaba ɗayanta za a ɗauka kamar misali commune da za a ce, tun da gaba ɗaya diaspora ɗin aka ɗauka ta state guda, suka cika suka zama jiha takwas. To kullum akan haka an kasa cimma matsaya. Sai bana akwai 'yan ƙasar Belgique, akwai America, akwai China, rainin waye ɓangaren Latin America, ɓangaren Latin Asiya, ɓangaren Afirka, Faransa da sauran irin wa'innan dai, har su India, kamar irin haka na misali. To shine aka ce mu haɗu mu 'yan ƙasashen waje, haƙƙinmu ne mai girma Issoufou Mahamadou ya bamu, kuma tare da yardar kowa, tunda abin ya burge kowa. To kowane parti na Nijar, ma'ana parti, kowa iya da nashi, iya da mabiyansa. To bani sai kasance wannan COVID-19, COVID da zinab kenan ake cewa ko a ta wannan cuta ta mamaye komi a duniya. Sai yanzu dai aka zazzaɓo wasu ƙasashe wanda ake ganin a iya yin zaɓe a cikinsu. Menene abin da aka bamu? Su ne 'yan majalisa guda biyar, su ake kira dipututtuka guda biyar. Mu da 'yan adawa da gwamnati mai mulki, a afwan, jam'iyya ta ɓangaren mai mulki da kuma jam'iyya ta ɓangaren 'yan adawa, kowanne da ƙawancensu, su ne za su kwama. To a dalilin wannan, a nan Saudiya akwai shugaba wanda ake kira President Alhaji Abdulmumuni Ibrahim. To a kullum cece ku ce, yana da shekara 29 yanzu, sabuwar shekara in ta kama za a ɗauka shekara 30 yana bauta wannan jam'iyya ta PNDS Tarayya. Amma a kullum an san shi, an san wane ne shi. To amma an kasa samun mazajen da za su zo su kirce gaskiya yadda take. An zo an yi zaɓe, zaɓaɓɓe ne bawan Allah nan, an yarda shi ne shugaba. Yanda zan gabatar muku wanda ya zo ya yi wannan shiri da ya sa kuka ga mun wuto muna ta ƙalubalanta, za mu nuna muku hotonsa ku gan shi, da shi da Abdulmumin a ofishinsa lokacin da zai baro Niamey, ya je ya gaishe shi cikin ofishinsa.
Har yake gaya masa cewa bari direba na ya zo kai ka gida, masaukinsa kenan. Ya ka motarsa ya ɗora Abdulmumuni, aka kai shi gidan kwararar uban dawaki, masaukin Abdulmumuni. Daga can ya shirya ya taho Saudiya. Wannan hotar zan nuna muku na farko kenan, mahallin shahid, kafin mu je ga bidiyo. Ga su tare. Wannan shine President Abdulmumuni. Wannan shine shugaba na jam'iyya mai mulki a nan ƙasar Saudiya gaba ɗaya. Wannan shine wanda aka zo da shi, mu muka zaɓi Abdulmumuni aka naɗa shi. Dalili, doka ta nuna ta jam'iyyar PNDS Tarayya. Misali, ina Najeriya sai na bar Najeriya. Da na bar Najeriya na zo gida Nijar. To gaba ɗaya na hudda kaina, da zaran ba zan komo ba, har ƙa'ida ta zo na a rusa biro a sake wani. To ƙa'idar tarayya ta nuna bana daga cikin wannan guri sai na komo. Duk mukamin da aka yi, sai in sun san ni kusa ne. In na zo, to ina zaune a gefe, ina biye da su, ina biye da su. Lokacin zaɓe in yayi, sai in sake aje kandida ta na komo. Inda rabo sai a sake zaɓa ta in karɓi jagoranci. To ba a yi haka ba. Kullum wannan shugaban shi ake kira Zakariya. Shi ake kira Zakariya. Iya da shekara 7 gida. Shi ko duk shekara 5 ake rusa biro. Duk shekara 5 nake tsammani ake rusa biro a canza wani. Abin da zai baka mamaki, ba a yi haka ba. Kawai kullun rikici, kullun cece kuce. Sai suke cewa mu sababbi ne a cikin jam'iyyar PNDS Tarayya. Jama'a, duk duniya, har ku 'yan Najeriya, 'yan Cote d'Ivoire, duk duniya dai inda ake yin vote, ake kaɗa ƙuri'a. Kun san ai ana raba katin jam'iyya. Wanda yake da katin jam'iyya in aka bashi ya cike, to ai jama'a ina ganin ai wato ai ya zama ɗan jam'iyya. Ko ba haka ba ne? Yanzu misali kamar ni Ali Manzo, ana cewa ai ba a san shi ba ma. Duk wannan zaɓe da aka yi, na rantse da Allah a gabana aka yi komai. Duk wani abin da aka yi na Alhaji Abdulmumin a gabana aka yi komai, da ni aka yi. Amma ta aka yi sabo ne ni. A duk ƙoƙarin da nake bai jam'iyyar PNDS Tarayya, wa'inda suke cewa su 'yan tarayya ne, wallahi ta suka yi bokal nawa ko yaban tarayya ne kar a tura masu cikin group ɗinsu. Kaga ban zaki kowa ba. Babu wanda zai ɗauko bokal guda ɗaya ce Ali Manzo ne a kan karan kansa ya ɓaci jama'a. Sai ko in kayi lala in zo in sai ta kai nuna maka hanya. Sun fi kowa nuna ilimin su ne shugabanni. Wannan shine katin shaida ta na jam'iyya. Wannan shine kati na na jam'iyya, gashi. Kowa ya gani, kun gan shi? Ga hoto na, a karanta a gani, gashi. To me suke gani? Tunanina sai yake bani, idan kana da ƙoƙari a cikin jam'iyya, wanda bai fahimce ka ba zai ce wane in na bashi dama zai karɓe mini gaba. A rashin ƙwaƙwalwa, rashin tunani. Duniya ba ta kula da cewa su al'u. Yanzu misali duk ga abokai su Yakubu Eja, su wannan Ibrahim wane ne, Muhammad wane ne, duk ga su nan dai. Kowa ya hayo na comment. Nan ma aiki da nake na jam'iyya, wayar da kan al'umma. In ka bi shafuka na gaba ɗaya, in a WhatsApp ka ji ni, kan bin jam'iyya da nake kariya. To ita jam'iyya mai mulki menene take so a rayuwa? Ka tallata manufar jam'iyya. Ita ne tallace. Sai ka iya talla. Yanzu misali zan muku misali da wannan biredi ne, biredi ne gashi. Leda guda gashi. Ko biredi ne gashi leda guda. Wannan tamisa ce. In na fi ka iya talla, kowa da ya san wannan. Yanzu sai ka fiddo shi amma shayi nan take ka fara sha. Wannan fa dole sai an ɗora ta a wuta ta yi gumi. To in na hi ka iya talla, gashi ne mutum yana gani a zahiri shayi za a masa ya fara sha. Amma in mutum ya hi ka iya talla sai ya ce kai malam ka sayi wannan, kana zuwa uwar gida in ta gyara ma kai yi haƙurin mintuna, to ya fi wannan biredi da za ka saya. Wannan na samu matsala na abin nan. Insha Allahu zan je na tsare wani, na rufe a wani mota, an kira ni, na rufe a wani hanyar mota. Bari in kunna muku sauti wanda za ku ƙari da shi kafin in zo. Insha Allahu ta'ala bari in ɗan jona muku wani ɗan sautuka haka kafin in zo ni, sai a riƙa saurara. Saboda program ɗin namu madu'i ne mai kyau.
Maudu'i ne mai inganci. Duk abin da zaka in ka riƙe gaskiya, wallahi ita ce madogara a dukkanin rayuwa. Duk abin da zaka yi in ka bi hanyar ƙarya, akwai matsala. Ƙarya ba alheri bace ga rayuwa. Ƙarya ba alheri bace ga rayuwa. Wannan shine a taƙaice. Duk abin da zaka yi, ka riƙe gaskiyarka. Ka riƙe gaskiyarka. Yan magana suka ce, suna da jami suke cewa gaskiya dokin ƙarfe ko? To shine a taƙaice. Gaskiya dokin ƙarfe shine a taƙaice abin da za a faɗi kenan. Don haka mu dai duk inda muke, Allah ka ɗora mu akan hanya ta gari, ka ɗora mu akan hanyar daidai, ka kaɗe mana hau ga dukkan masihu, ka raba mu da duniya lafiya. Duk abin da zai ruɗar da mu don mu cuci al'umma, Allah ka hane mu wannan abin ko mene ne, kar ma ka ba mu ikon zuwa gurin. Duk abin da za mu yi, mu kasance akan alkhairi muke. Bari in sa muku waƙar Hamza Dogon Waƙa, wata sabuwar waƙa da yawa 'yan kokowa. Ban sani ba in akwai malami ya haƙuri ya dode kunnensa. Akwai malamai da jama'a wanda ba su jin waƙa. Insha Allah bari in dan kunna muku in je in dawo insha Allah 'yan uwa. Ga ta nan dai insha Allah. Waƙa ce ta 'yan kokowa ta bana da aka yi. Bari in je na rufe wani. Na tsare wani insha Allah zan buɗe mishi ya fita insha Allah.
Nijar gasa muke, kowa tun asali, wasa na gargajiya.
Wasa muke, 'yan Nijar gasa muke, kokowa tun asali, wasa na gargajiya.
Da fari ni zan fake da wanda ya yi ruwa, shi ya yi dogon waƙa a gari na ajiyawa. Ka bani harshen waƙa domin na ƙara yawa. Ka nufe ni in yi waƙa a duk ƙasa ta zagayawa. Waƙa akan kokowa, wasa na gargajiya.
Wasa muke, 'yan Nijar gasa muke, kokowa tun asali, wasa na gargajiya.
Salatin nan da kake ga ɗaha shugaba. Alihi sahabu su ma ba zan bar su ba. Auliya sharifai ku ja mu to mi gaba. Allahu roƙon mu mun san ba zai faɗi ba. Allah ka kare Nijar din ɗaha mai gaskiya.
Wasa muke, 'yan Nijar gasa muke, kokowa tun asali, wasa na gargajiya.
Wasa na gargajiya, yau dogo ni na fito. Harshe na mizani na ga inda ya karkato. Wasa na kokowa na yi kiran kowa ya fito. Wasu sai su sanya gasa, wasu ko su yo nishaɗi, wasa na gargajiya.
Wasa muke, 'yan Nijar gasa muke, kokowa tun asali, wasa na gargajiya.
To, masha Allah jama'a, na komo. Alhamdulillah. To, abin da nake so in gabatar kaman kal in kaucewa maudu'in abin da muke so mu faɗa, mun yi misali da tallata manufar jam'iyya. Shi dai duk wanda ya fi ka talla, ita dai jam'iyya parti na siyasa iya talla ne. Wanda ya fi ka iya talla ya zama dole ka yi haƙuri da shi. Ya zama mi? Ya zama dole ka yi haƙuri da shi. Duk mutumin da ya riga ya fi ka, wallahi sai kuka yi haƙuri. Akwai mutumin da haka Allah ya ga dama yi shi, duk gunda zai je, to wannan gurin kowa yana so, ba dan ba na son partin, sai in je dan in ga wani. Tahafus ne, usulubi, Allah ne ke ganin dama ya bai mutum, wani ma bebe yi shi. To amma sai ka ga wasu suna wasu abubuwa wanda kai zaka rasa kansa a rayuwa ma, sai ka rasa ina suka sa gaba. Kun ga yanzu misali daga Nijar ne, daga Nijar ne, ku leƙa ku gani, ku leƙa ku gani, daga Nijar ne gashi ake turowa tun jiya ake tambaya ta, Alu Washa, yaya aka yi taron tarayya ba mu ganka ba, ba mu ganka a ciki ba? Kowa amsa yake so ya ji takamammiyar amsa ya aka yi. To a gaskiya yau zan fasa muku kwai, ni da Ali Manzo Washa ban sani ba. Ko shakka babu in na samu labari tarayya tana taro, ina tsammani in dai an ce an to zan ci. Me yasa? Ita ce wanda muka riƙe jam'iyya, wanda kuma Allah ya taimake mu muka samu mulki.
In shiga kan mamadu'in da nake so in gaya muku. Na nuna muku hoton wannan bawan Allah ko tare da Alhaji Abdul Mummuni. To shine ya zo cikin ƙasar nan ta Saudiya. Da ya zo ƙasar nan ta Saudiya, maimakon ya nemi Alhaji Abdul Mummuni Ibrahim, bai nema ba. Ko da mutane sun ce maka Abdul Mummuni ya je ya yi biro ɗin shi daban, kai baka kamawa, tunda ka san yadda aka yi wancan dama. Ko da ke su manya giyar mulki ce, in ta ratsa su suna mantuwa. Eh, suna mantuwa. Giyar mulki in ta kama su ko suna mantuwa, sai lokaci date ya ƙare, saura shekara ɗaya kuma za ka ga an dawo an juyo ana neman ku, ana ba ku haƙuri, ku kama, an yi kuskure a wancan lokaci, kaza kaza kaza. Na yi muku magana cewa an kira ni daga Niamey, ga wanda ya kira ni nan, ga saƙonnin da na aika masa. Wannan bidiyo na ne, ni ne karan kaina, gashi in danna muku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Wannan ban Allah da yake gabana shine kamar journalist na wannan parti namu. Ina son ji sunan mutumin.
Na'am, Ali Muhammad Manzo Washa, dan gidan mai martaba sarkin Washa Muhammad Manzo.
To wannan duk tarika ne da muka yi a cikin garin Makka. Bana abin nan. Yanzu misali ga wani na gurin Yakubu Eja.
Masha Allah, to anan muka ka ƙarshen wannan rahoto gaba ɗaya, ni wanda na shirya na kuma gabatar, Ali Muhammad Manzo Washa, Kuma akwai sarkin yaƙi.
Wannan shine Yakubu. Wannan da nake nunawa, wannan mai tsawon kashi ne Yakubu Eja.
Ba muka sarkin yaƙi, bismillah, ina jinka.
President ne na district na unguwa. To wannan taronsa ne shi ma. To ya wannan, ya wannan, ya Yakubu Eja, ya wannan, ya wannan. Muna da mutum 38. Kuma a dalilin wannan gwagwarmaya aka ba mu gida ne, aka ba mu gahi nan bukur.
Tarayya ne na sha'anin hukuma ta Nijar.
Ba da yin abin nan ɗinku dai in muku fashin fashin haka, kar mu ɓata lokaci akan mamadu'in namu. Nan gashi shi ma wani president ne daban ya yi taro nashi shi ma da sunan tarayya, gashi.
Insha Allah kun ga yadda ciyarwa take, insha Allah ta'ala.
Taron da aka yi a Warshal Maliki Shindawiya.
Cin abinci yadda mun faɗa muku dama akwai ciyarwa. Kun ga yadda al'amari yake, diaspora Afrique, masha Allah tabarakallah. Kun ga dai yadda al'amarin a cikin garin Makka yake, bi iznillahi insha Allah.
Kun gani yanzu taro biyu ko ina zuwa da ku, duk wannan abin da na tura masa ne. Sai muka zo maganar wai karatun Qur'ani da ake yi, Abdulmumuni sai Yakubu Eja, su sauran jama'a dai duka manyan mu suna sa ana yin taro a yi karatun Qur'ani, shi ma aka musa. To gashi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai rahama mai jin kai da kuma shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A ƙarƙashin gurin Alhaji Abdul Mummuni Ibrahim, kamar yadda malamai ne wanda suka zo, insha Allah ta'ala za su
Kun gani duk da muku fashin fashin in nuna muku. To ina kira district da nake faɗi na unguwa, ga takarda, kowa ita gwamnati ta ba da takardar nan, ga ta takardar wannan. In ka leƙa mutum 22 ne za ka gani ko da uku. Farko president ne, this president har zuwa ƙasa masu mukamai ne bayan waɗanda suke ƙarƙashinsa a dukkanin unguwa. To ya wannan takarda, ya wannan takarda, abu yana da 38, district 38. A bar shi ma kaɗai banda mabiyansu na unguwa, banda mabiyansu na unguwa, a bar shi ma kaɗai wannan. In kai lissafi, in suka taru, dan Allah dan Annabi, ko a gida ne ƙura'a nawa ka samu? Barantana ma'aikata ne, uwayen ƙasa ne aka ɗauka. To in shiga abin da nake so, mahallin shahid, wannan ayyukan ne da aka sa ni dukkan na tura, ga su, kun gan su, ga su. To ga wani taro da za ku gani shi ma.
Da addu'o'in da muke yi da ƙoƙarin mu, Allah ya ba Bazoum Muhammad mulkin ƙasar mu ta Nijar. Kuma jiha ga takwas, jiha ga takwas, sai in ce Allah shi musu albarka, ko wace jiha ta zaɓi Bazoum Muhammad. Kenan Bazoum Muhammad shugaban ƙasa ne.
Kun gani? To dan Allah, wai mai haɗa mutane kamar wannan, Ko a gida Nijar, ba Saudiya ba, daular Larabawa. Ko a gida Nijar ka haɗa mutanen nan, ai ka yi aiki. Billahi azim, ai ka yi aiki. Jama'atul Islam. Amma sai aka zo ake wata maganganu da dodorodo da sauransu. Ni Ali Manzo kaina guri na ware na musamman nawa ita jam'iyyar PNDS Tarayya studio nata na musamman. Bayan muna zuwa wani guri ba, muna na ɗau komi na duniya na kyamarori da sauransu na zuba. Gashi dai nuna muku dai. Nan studio na ne na a cikin gidana ne, nan studio na ne.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwana al'ummar Nijar da ‘yan uwanmu mabiya ‘yan Najeriya, Amerika da faɗin duniya gaba ɗaya inda duka.
To, nan studio na ne, na yi ne don mi? Don jam'iyya. Lokacin da aka je aka sayo raguna na wani taro da za a yi, rago guda biyar da aka sayo, da ni muka je a zahiri. Gashi, ni duk wani abu da za a yi dole ne sai an nuna komai da ƙa'ida, gashi.
Président Alhaji Abdou Moumouni, mun zo gurin raguna. Baban Alhaji Jafar Dubai, ga mu a gurin raguna. Insha Allahu ta'ala. Ga su. Gom, gom, gom.
Ga su, ga Nasiru Isa Bande, ga Alhaji Abdou Moumouni. To aka zo aka ce wai ya yi biro nashi, ya bar 'yan mambur da biro, ya je ya yi biro nashi daban, aka je aka yi taro, wai aka ce an naɗa wane ne, an yi wane ne. Wannan magana ni na faɗa, na ce ni dai ban santa ba. Dan ban santan ba. Da na santan zan ce na sani. Ko ba haka ba? Da na sanin zan ce na sani. To amma da ban sani ba kuwa, ko bindiga ka ɗora mini, in dai ba munafiki ba ne ni, ai zan ce ban sani ba. To don haka shi yasa nake ce muku cewar mutane babu gaskiya cikin al'amarinsu. Alhamdulillah, su manya da suke can siyasa na tarayya, Allah saka musu da alkhairi. Allah saka musu da alkhairi. Sun kyauta. Kuma haka ake so. Haka ake so. Sun kyauta gaskiya. Wannan shine a taƙaice. Wannan shine kuma iya abin da zan iya kawo muku. Don haka tarurrukan da aka je aka yi ne kowa da mun kai, Allah shi kyauta. Ni a duniya wai in mutum ya yi son rai a rayuwarsa, in ya yi son rai ko menene yana masa daɗi ko mina na, ban dai sani ba, Allahu ya alam. Allahu ya alam. Duk abin da za ka yi ka tsaye da gaskiya. Duk abin da za ka yi kar ka yi zamba cikin aminci. Ka tsaye da gaskiya yanda take. Alhamdulillah, mun wa Allah godiya, tunda ko ba mu nan, Allah mu na nan. A kullum dai a riƙa yin uwayen gida ana sauyawa, saboda ba kowane ɗan siyasa ba ne ka zamanto ɗan gutsuru tsoma zai tsaya na saurara ka. Ba kowane ɗan siyasa ba ne. Yawwa, ba kowane ɗan siyasa ba ne zai tsaya ya saurare ka. Magana ta gaskiya kenan. Yawwa, kowa a rayuwar shi gaskiya yake so ya tseda. To, yanzu kamar yadda na nuna muku kati namu na jam'iyyar PNDS Tarayya, ma'ana na fati na gwamnati mai mulki. Yanzu wanda ya cike wannan zaka zo ka ce shi ba ɗan jam'iyya ba ne. Shi ba ɗan jam'iyya ba ne, dan san ranka kawai. In haɗin menene, haɗin magana wawa ne, to wai majiyinta bai kamata ya zama wawa ba. To amma mu ba mu iya rigima ba, mun iya midiya. Ba mu iya rigima ba. A'a, amma fa mun iya midiya. Wannan midiya muna tamaka da ita. Nan jama'a ne ga su. Na rantsi Allah saƙonni ne jama'a. Kun gan su? Kun gani? Wallahi duka wannan saƙonni ne ɗaya bayan ɗaya na tambaya da ake. Wai yaya an yi taro Saudiya, sarkin yaƙi ba a ganka ba? Na ce ba a gayyace ni ba. To ba gayyace ba, inda an gayyace ni zan ce an gayyace. To ba gayyace ni ba. Me yasa? Saboda dodurodo ne. Ƙanzan kurege ne. Baya yiwuwa ga shugaba ka zo ka makala mai ƙarya. Ba ka tsammanin bidiyo kan nan zai fita. Yanzu misali, kamar wani bidiyo, ai gashi lambar Nijar ce. Gata, ban san wane ne ba, na rantsi da Allah. Kowa haka yake turo mini iya tambayar labari ya aka yi. Kai, Allah ya datar da mu. ‘Yan uwa, ina muku fatan alkhairi. Bari mu ɗaga saƙonnin nan.
Dan ko da yake duk dai wasu gaisuwa ne tsare in abin nan insha Allahu. Jama'a, ina muku fata alkhairi. Ok, to shikenan. Yanzu zan nuna biro din. To kaga wannan ma tambayar da yake yi. Biro wanda na yi magana na nuna shi a nan amma ba a gan shi ba. Ya kamata in nuno shi. Wannan magana gaskiya ne. To yanzu kuwa insha Allahu ta'ala, yanzu kuwa in Allah ya yarda, yanzu kuwa ana nuna wannan biro insha Allahu. Ok. Kowa yana kan layi. Yawa, gashi. Wannan shine biro. Yawa, gashi ina ganin a haka kwa fi ganinsa saboda kun gan shi. To wannan biro shine tsohon biro. Duk aikin da President Abdou Moumouni yake yi a ƙarƙashin wannan biro ya yi aiki. Kuma su ma a ƙarƙashin wannan biro suke. Amma ya ce suka yi su ba su san wannan biro ba, don ban na gida ne. Akwai fefarsa a hannuna wanda na sa ya yi photocopy ya ban na riƙe don in gani. To gashi dai. Amma a haka ake cewa President Abdou Moumouni ya ware kansa ya tafi ya yi wani biro nashi daban. To wannan zai tabbatar muku da shi al'amarin duniya, duk abin da za ka yi wallahi ka tsaye da gaskiya ba ƙarya ba. Ina tabbatar muku, ni ban ma san ba taron wallahi, sai da kawai aka kira ni daga Niamey. Aka tambaye ni, Ali Muhammad Manzo Washa, an yi taro ba a gan ku ba? Na ce a'a, ni ban san an yi wani taro ba. Wallahi ban sani ba. Abin da zai kuma ciki ya ɗururuwa. Ita daɗin jam'iyya ba gidan gado ba ne. Jam'iyya parti kenan. Idan misali wai ka zo, a'a, na fi ƙarfin wani, na karɓe wannan partin. To kai ba ka tsammani in ya yi ritaya daga naku partin, in ya koma wani parti, partin wannan zai karɓe shi? In partin wanda ya karɓe shi ya juyo, kana tsammani zai raga maka? Kamar ni Ali Muhammad Manzo Washa, alal misali, yanzu wanda suke nema kullun dare da rana suna so a ce yau Ali Manzo an sa shi dolen dole an kore shi daga cikin jam'iyyar PNDS Tarayya. Ya fita ya bar tarayya. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, kalle mun fara. Wallahi tallahi ina tsammani da wanda ya kama kalle mun fara yayi wannan, da ni da na kama kalle mun fuka-fukan tarayya, ina tsammani ni sai na fi shi sauƙin karyawa. Mutane ne ai. Lokaci ɗaya in kai magana, kowa zai ce kai, lalle an kai ba adalci. Kaga su Ali Muhammad Manzo Washa ne, ina kura tana cirewa, su ɗan Lilingo za su biyo baya. Déjà shi yasa ake cewa ka yi kiwo. Duk wanda ka san kusa ne, ka yi ƙoƙari ka tattaro su. Duk wani ɗan gwagwarmaya na ƙasashe daban-daban, sai da na haɗe su wuri guda gaba ɗaya. Kaf. Duk wanda kuka sani wani kusa mai magana da yawun tarayya wanda ake tsoronsa, yana tare da ni. Kuma na rantse da Allah, in ransa ya ɓaci muka juya, billahi gaba ɗaya tare za mu juya. Ina fit duk jam'iyya, kuma jam'iyya suna nan birjik. Duk jam'iyyar da na ce CS kinta ne, ai CS ne na jam'iyya. Ok, to gashi, ga Isiya Linkui. Kun ga dai shi ma wannan president ne na unguwa. Isiya Linkui dai mai jama'a ne shi ma. To amma shi ma faɗi tashi da kira. Yanzu zan ji menene zai ce. Salamu alaikum. Alo? Alo? Oga Isiya, barka.
To, babu laihi. To kun gani jama'a, nema na ake ta yi cikin garin Makka. Wanda ya ce a jama'an da Alimanzo, kana lambar Alimanzo, jama'an da Alimanzo. Alo? Alaika salam. Na'am. Na'am. To. Na'am. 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 Je ka, je ka, ina jinka. Na'am. Wannan haka yake. Wannan insha zan ɗan tsaida ka minti segonda 3. In dai ka bi bidiyon, akwai mai minti 11. Yanzu haka wannan maganar da nake da kai, inda kana biye da ni akan Facebook, mutane suna tare da ni a Facebook. To yanzu haka ina kan Facebook ina tattauna da jama'a, kuma in ka bi ciki zaka ji wannan bayanin. Akwai wa'inda ranar da aka yi ƙoƙarin mana juyin mulki da gudu suka huce su je su ji an yi kwalalan juyin mulki. Suka ga ba a yi ba suka dawo. Akwai wanda suka ce za a wa Bazoum kayin tsaye, Muhammad Usman zai wa Bazoum kayin tsaye. Kuma yau wai su ne, yau su ne 'yan tarayya. A wannan haka yake. So ba matsala. Yo, yo, Isiya Linkui, a yanzu ina tsammani ai in an kawo kadir ɗin ma nan garin Makka za a kawo ka kadir. Ba wannan batu ake ba. Ni takardata ta sarkin yaƙi ba ita take yanzu. Yanzu jama'a suna jira na akan layi akan Facebook. Ko ka karɓi wayar Abdulmumin, zan cire in Allah da in na gama zan cire, za a tura maka ma. Zan cire, zan tura maka wannan magana zaka ji ta. Wayar ma da muka yi da kai, sautin ka dai bai huta ba. Zaka ji. Ku bar ni yanzu aiki nake, shikenan sai an jima insha Allah ta'ala. To kun gani, muhawara wannan ita ce ake ta yi daga cikin garin Makka. Ina yi muku magana na group. Duk ƙwallon iya shegenka, na rantse da Allah ka yi shi a nan Saudiya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Mun yi nisan da he haƙuri. Kun ga wannan group? Gashi, Salanga TV, gaskiya dokin ƙarfe, Hassan Mai Yaƙi Amerika. Wannan Hassan Mai Yaƙin da kuka gan shi, me yasa gaba ɗaya suka tattaru? Mene dalili? Ga group ɗinmu dai gaba ɗaya maza da mata, kuma kowace ƙasar duniya mutum biyu biyu muke da shi. Bari dai saboda ka san komi ƙwaro-ƙwaro muke yi. A leƙa a gani. Kowace ƙasa, bari mu gani yawan mutanenmu, mutum 34 gare mu. A leƙa da kyau a gani. Gashi ya sake kira, kai. Kiraye-kiraye jama'a ya yi yawa akan wannan abubuwa. To a nan abin da nake so in ce, shi dai wannan taro rashin adalci ne, kuma su mutane sun sani. Idan misali aka zo aka yi magana cewa membre de bureau, to wane ne membre de bureau? Ina membre de bureau suke? Wa'inda suka je yanzu ake magana su ne tarayya. To su mine ne? Washe suka shiga tarayya? Ina shaida su? Ina? Kai, Allah ya rufa mana sutura. Don haka ‘yan uwa, duk abin da mutum zai yi, ya yi gaskiya.
Ɗazu wani bawan Allah yana karkarwa yin magana da ƙasar Cote d'Ivoire, da raina ya ɓaci na ce to tunda mu ba kowa ba ne a nan Saudiya, bari mu zaɓi wani parti mu shiga sai mu ga yadda za a yi. Wallahi haka ya faɗa, ya ce wallahi azim ko jam'iyya na kafa jihar tawa dai, na rantse da Allah sai tarayya ta jijiga. To ina jiha ta ta Zandar? Kai mahaukaci girbi mai san awa Aliman zo Barabis. Salamu alaikum. Na'am. Ina magana da president wa? Na'am, na'am, na'am. Mine? Ni ho yanzu ina cikin program, duk wanda ya bugo waya in na ɗaga a duniya duka ana jinsa. Wannan shine magana, ina program, duk wanda ya kira ni duniya tana jinsa. Yawwa, insha Allah. Wannan shine a taƙaice jama'a. Bari in kunna muku ji abin da ya faɗi. Kusa ne. Député ne guda. To ba haka muke zama ba, mu ba kunkurin ɗaki ba ne. Kawai da na je na yi aiki na dawo cikin ɗaki zan zo in kwanta. Amana da na karɓa ta jam'iyyar PNDS Tarayya, na yi nisan da kai ƙarya kake yi wallahi. Wallahi na yi nisan da yaro wallahi ya yi kaɗan. Kawai kallo nake yi ina dariya. Kuma ƙaryar nan ita aka wa Alhaji Jafar Dubai a cikin gurɗin Jiskora, ya ce bai yadda ba. Sai ya ga takarda ta shaida, sai aka buge da zaginsa, zagin uwa da uba, wai 'yan tarayya ne. Ban san wane da Alhaji Jafar Dubai ba, ya ƙyale su. Wa'inda suka zage shi a yau su waye su? Su waye su wa'inda suka zage shi a yau, su wane ne su? Meye matsayin su yanzu? Na farko. Na biyu, aka sake cakuyuwa da Député Usman Garba. Aka sake cakuyuwa da shi. Shi ma wannan ya ce sai ya ga shaida. Da ya ga shaida, ya ga lalle Abdulmumin ya fi jama'a. Aka rasa inda za a kama. Lokacin nan wayanda suke cewa su 'yan tarayya ne, lokacin da suna cikin canji. Kuma abin da zai baka mamaki, wannan Abdulraza gashi nan kana kan layi. Kusan kwana muke muna yin deba da wa'innan masu cewa yau su 'yan tarayya ne. Daga Libya sai da muke gayyatawa matasanmu, sai da aka kai an yi zage-zage uwaka uwaka. Yau su ne suke kira wai su ne, har ana tashi ana bayani, a mu ne kaza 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 kaza. Jama'a, duk abin da za ka yi wallahi ka yi don Allah. Wannan magana nake hudi, kar ka ce wai kana da ilimi, kai mai ilimi ne, ƙarya kake, ilimin banza ne. Baka yi da ƴan ƙaruna ba, ilimin ma baka yi shaidan ba, amma ya taɗi. Duk ilimin ka aikin banza ne in baka da usulubi, baka da tahaffuz, baka da hikima ta janyo hankalin mutane. Kai dai ka shiga tarayya, bari tun da wani mun yi faɗa da shi, bari in yi banga-banga, aikin banza ne. Ali Manzo, in ka je Cote d'Ivoire ni zaka tarar, wallahi alazim. In ka ce baka yi da ni ka shiga uku, wahala ce. In ka je America ni zaka tarar. In ka ce baka yi da ni wahala ce. In ka je Belgium ni zaka tarar. Bari zan zana mutanen. In ka je Cote d'Ivoire akwai mai bataliya ya ma. Akwai Yakubu. Haka ne? Ɗaya ɗaya akwai OGT Abdulrahman. Akwai Abdulsalamu. Suna da yawa. Wannan akwai D'Ivoire tabbatattu ne waɗanda muke tare. In ka je Libya, su Abdulaziz da sauransu suna nan su ma. In ka je ƙasar Togo, akwai Yakubu ɗan Kwantina. In ka je ƙasar Angola, akwai Alhaji Razuku. In ka je Benin, muna da maza muna da mata. Duka wa'innan wai ba wai 'yan tarayya ake magana, a'a, dukkan mu 'yan tarayya ne, amma a cikin tarayyar sai muka yi haɗin kai. America sai muka ɗauki biyu, akwai Hassan Mai Yaƙi, akwai Hajiya Halima. A nan Saudiya cikin garin Makka a matsayin ƙungiya ake magana, ba ruwanta da tafiyar jam'iyya, wannan ƙungiya ce kawai. Ko da parti ya ce baya yi da mu, ƙungiyar mu haɗe take. Gaba ɗayan mu za mu haɗu takardar mu guda, sai mu haɗu gaba ɗaya partin da ya ce yana son mu, sai mu haɗa masa gabaki ɗaya.
Kuma cikinmu gaba ɗaya kowa ya amince. A gida Nijar gaba ɗaya muna da Garba Ango Sarkin Yaƙi a Yamai. Muna da Alhaji Abubuwa Ɗan Lilingo. Da Sa'adu Ɗan Daji, Ɗan Daji garin su Muhammad Isu. Muna da Muhammad Illo Zandar. Muna da Hajiya Balkisu Zandar. Mutum biyar. A Algeria muna da Malam Ismaila. Muna da Baba Anu Algeria. Nan Saudiya na gaya muku akwai ne Ali Muhammad Manzo, akwai Hajiya Jamila wanda ake kira Hajiya Babba. Nan mu biyu ne. A jiya mun samu wata 'yar gwagwarmaya ta kawo mana kwatsi a jiya. Ita ba a mata rijista ba, ba a tantance ta ba tukwa. Amma na saka ta cikin group ɗin Ali Muhammad Manzo Washa Sarkin Yaƙi. Tana cikin wannan group ɗin. Akwai ka'idar da za ta cika in ta kai wannan bil ɗin, to in Allah ya yarda saka ta cikin wancan group ɗin. Za a ɗauka sunanta a rubuta ta, ta zamanto ta tafi da mu. A Najeriya muna da mutane ɗaya biyu. Cote d'Ivoire na gaya muku dama. Kamaru, wannan ɗaya daga Kamarun ne ma yake wannan magana cewa ina barin tarayya, to sun ga arka ne. Mu duk abin da za mu faɗi za mu tabbatar muku ne. Dan wai ku wa'innan 'yan dodorodo wanda kuke gan muna ganin ku, kuna ganin mu, kuna ganin za ku iya ja da mu. Wannan daga ƙasar Belgique ne. Gata, babata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɗana na kaina, kana lahiya ya gida? Ina nan ina sauraron Hassan Mai Yaƙi cikin abun ga, cikin section Makka. Wallahi yana ta faɗa ashe haka an kai ma Alhaji Mummuni. Wasu an ka zaka an ka kuɗi sun kai wasa.
Kun ji ko? Wanda ƙasar Belgique ne, kuma tana nan a cikin group ɗin Sakasiyon PNDS Tarayya. A mutanen Belgique akwai Abubakar Faso yana cikin wannan group ɗin. Me ya jayo yin kiranye ɗin group ɗin Sakasiyon PNDS Tarayya Arabie Saoudite? Wa'inda suke ganin za su iya ja da mu farko sun maida mu wai mahaukata. Ka san ni in ka ɗauka ni wani baho, na rantse da Allah sai ɗauka ka wani bahu kawai kaka, sai in riƙa dariya da niyya in koma wawa. Me yasa? Dan in samu biyan buƙatu. Amma mai hankali zai ce wannan bawan Allah, wannan bawan Allah, duk wani wayan duniya ba zan iya masa ba. Farkon group an taɓa kirayin wani group. A kuma ga group ɗinku, aka kawo hoto na aka ɗora cakwai, cakwai, cakwai. Na ware na ce, "President ya amsa?" Na ce, "Makirci ne." Ya ce, "Allah?" Na ce, "Allah kuwa." Ko na ce, "Kwarai." Kar ka sake kai wata magana. Kar ka sake kai wata magana. Wannan group ana nan, ana nan sai muka ga zu an zuge mutane gaba ɗaya an baje shi, ba a samu nasara ba. Kana aka huto aka yi wata farfaganda. Shugaban kaza da kaza za su je su dawo kaza, za mu yi kaza, za mu yi minana da minana. Aka zo kai ma yi group ɗin kama. Group in na ga dama yanzun nan zan iya yin group yanzu. Na rantse da Allah. Kai Abdulrazak kana kan layi. Ka san lokacin da muke cikin group ɗin muƙabala. Ai a cikin kwatar da ni. Kenan ba yau ba na saba group a sa ni in yi group. In ran malamai na ya ɓaci, a sa in yi kiranyen group, in sa masa suna, in gayyato malamai daban-daban na kowace firka. A saka su a ciki a haɗe su. Wanda bai san Ali Manzo Washa ba ne. Ni Ali Manzo Washa ba na zuga kaina, amma in ka ce za ka yi da ni, wala gadonka zai kwan banza. Yanzu an yi shiri jiya. An zo unguwa ana ihu ana abin nan kuma a aikin banza. Ina barci lokaci ɗaya gindin gadona na wargaza gayyar. Ita siyasa, yanda mu ba za mu iya ɗaukan ƙahon ku mu kada ku ba, haka ku ba za ku iya ɗaukan ƙahon mu ku kada mu ba. Ba wani shugaban farti da zai yadda ya rasa mutum ɗaya. Wannan masoyinsa ne ko da na gangan ne, ya yarda ya rasa shi. A harkar gado shi ake neman wannan wa gidansu ne, a yi adalci. Amma siyasa, ra'ayi ya kaka ka shiga, to ba a matsa ma, sai ko a riƙa roƙonka. Yanzu zan kunna muku magana 'yan Cote d'Ivoire, ran maza ya ɓaci, ku ji abin da suka gai, insha Allahu ta'ala. Mu yanzu haka muna da babbar baƙuwa.
Tana nan zuwa kuma za ku ganta cikin sitidiyon mu yanzu haka sun taso daga Yamai. Kusa ce a jam'iyyar PNDS Tarayya. Gata. Gata. Kusa ce a jam'iyyar PNDS Tarayya. Gata nan za ta zo. Ɗaya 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 mutum 50 matar shugaban ƙasa ta zubawa su zo harami su yi umara su roƙa mana Allah akan wannan masifa da muke ciki a Nijar. To amma wannan babata kusa ce, in dai tarayya ce wannan ta bauta tarayya kuma gata. Yanzu ana nan an taso, ya Allah jama'a kaɗan za su sauka a Madina. To baƙi ba su ƙare zuwa. Baƙi ba su ƙare zuwa. Kai dai naka dai ka yi gaskiya a dukkan al'amarinka. Baƙo ya zo, wane ne ya zo, mina na kaza, wannan ma gata. Kun gansu? To mu masu mata har kun zo ku nuna mana lauka-lauka wanda da mun yi magana kai tsaye za a amsa. Ko yanzu ma magana ce, ni ban gani ba, ban sani ba, su suka tara ni daga bacci. Gashi.
Ali da dama ga foto na na turo.
Kun gani? To, shi al'amarin duniya da kuka sani, dukkan rayuwa ta duniya, wallahi ni dai ina faɗi a riƙe gaskiya. Kar ka ce ka walakanta wani. Duk abin da za ka yi a rayuwa ka tsaye da gaskiya, kar ka walakanta wani. Kun gani? Kiraye kiraye kuna gani? Kawai kira ake ta yi. Alwasha mun ga taro yana yawo, ba mu ganka ciki ba, in ce ba komai. To don haka al'umma, gaskiya ni dai ina faɗi a riƙe gaskiya da amana. Duk abin da za ka yi ka riƙe gaskiya da amana. In ka riƙe gaskiyarka, to ita za ta zamanto maka nizami na zamantakewar duniya. Da wannan bawan Allah da ƙasar Cote d'Ivoire, ku saurara ku ji abin da ya faɗi.
Ali Manzo, kana Allah ya sa ranar a kore ka cikin PNDS Tarayya. Ai aka kore ka cikin PNDS Tarayya mun ga arka ne mu. Eh, mun ga arka ne mu, mu masu biyar PNDS sau da kafa. Eh, yadda ka san wasu rayuwar mu take, mun ba da rayuwar mu ga PNDS Tarayya nan. Ali Manzo, ai kai ta nan ga ai mun ga arka ne mun lalace. Eh, bari wannan addu'a nan gaba ɗaya ta rubuta takarda a kore ka cikin wannan gaba ɗaya. Ba masa wannan mushi wannan. Ba masa mushi wannan. Ali Manzo, kai ne a garkuwar mutan PNDS Tarayya. In dai da baki ne aka magana, in dai da ilimi ne aka magana, in dai da abin ga aka magana, Ali Manzo nan gaba da ai sai in yi maka duk, in yi maka na buze ce duk duniyar gaba kai. A ce duk duniyar ga. Kai, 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 ina Ali Manzo, ina Ali Manzo, bari wannan batu. Alherin Allah ya gaida kai. Eh, kana tare Musa ne na dan hayi mai naira na gehen Musa mazauna ƙasa kamar a tare ka daidai wannan lokaci. Alherin Allah ya gaida kai.
Kun ji sunansa? Ku saurara ku ji abin da ya ce.
Ali Manzo, bari ya riƙe Ali Manzo. Ya alherin Allah ya gaida kai, alherin Allah ya gaida kai. Ali Manzo, ai in babu cikin PNDS Tarayya mun ga harkar mun lalace. PNDS Tarayya, PNDS Tarayya ta shigo cikin raina, ta shigo cikin raina, billahi lazi Allah. Kai yau da yau aka ce maka cikin Niger ɗin nan, example aka ce maka ana da wanda za a hausa president na in kana da party na nan gaba ɗaya, wallahi tallahi nan gaba tsammanin kai. Duk ɓangaren mu nan gaba ɗaya na tsammanin wani Ali Manzo zai maka yaƙin zaɓe a kaɗa maka ƙuri'a. Billahi lazi Allah huwa. Hizbi 60 na Qur'ani. Haba Ali Manzo. A ji haba Ali Manzo. Ali Manzo ai kana birge mutane, ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba. Su ma da ka sani ƴan canji, su ma da ka sani ƴan canji tsoron ka suke ji. Wallahi tallahi wata rikici, wata rigima da suka ta su, wata rigima da suka ta yi, wata rigima duk abu, wani abu, wani abu ko sun soye shi, ko sun soye shi, eh, za su fasa a kanka. Za su fasa a kanka. Dan sun san man gida na wanda baka bacci. Sun san man gida na wanda baka bacci. Kuma babu iri yadda mutum za shi magana ba kamar dai mai raddi ba wanda an sa magana shi. Wane mutum ya shi mutuwa? Allah ya ƙara hazaka, Allah ya ƙara hazaka, Allah ya ƙara hazaka, Allah ya ƙara maka kwarjinin ka, Allah ya ƙara ma darajar ka, Allah ya ƙara maka darajar ka.
Amin summa amin. To, kai maƙiyi mai tsinuwa, mai zage-zage, mai gulma, ya za ka yi da irin wannan masoyan? Wannan bawan Allah a Kamaru yake. Ya za ka yi da irin wannan masoyan? Kai kana cikin garin Makka, kana kira su Ali Muhammad Manzo Washa ba kowa ba ne, amma ga mutum a Kamaru yana fitowa gurbi yana bayyana wa duniyar aikin da ya ga mun yi. Mutum a Amerika yana masharaka da mu, a ƙasar Belgium ana masharaka da mu, Kamaru, a afuwan na faɗi, Cote d'Ivoire, Angola, Benin, Nigeria, banda gida Nijar.
Jihar nan takwas, idan kana da waɗanda za su je su ma security su tambaya maka a ce wane ne Ali Manzo sarkin yaƙi daga Sakasiyon PNDS Tarayya Arabie Saoudite, na rantse da Allah kowa zai ce maka ya sani. Wallahi in dai ɗan tarayya ne zai ce maka ya san ni. Why? To duk kallon ku muke, dan ni abin duniya bai dame ni ba. Nawa Allah godiya masoya a duniya da nake da su, kuma kamar yadda ya faɗa yau ɗin nan muka dire, kuma za ku gane wa idan ku. Fatanmu Allah ya ja mu ranmu ya yi tsawo, zaɓen gaba ya zo, gwagwarmayar gaba ta zo, insha Allahu ta'ala za ku gani in dai ranmu ya kai kuma da lokaci, domin rai gurin Allah yake, lokaci nashi ne. Don haka ni wannan al'amari bai dame ni ba, na rantse da Allah ni alhamdulillahi ban damu ba da ka je wai ka zo mun sa na kunya su wane ƙarya suke. Ni na san kana haɗi wani ma in ya kalle ka kawai juya kai zai, ya san kai ne kake ƙarya, wallahi al'azim. Wannan shine a taƙaice. Masoyana gaba ɗaya yana muku fatan alkhairi. Zan gaida jigajigai na jam'iyya kamar misali Alhaji Jafar Dubai, godiya da fatan alkhairi zuwa a gare ka, alherin Allah kai maka hal Kamaru. Ina gaida Alhaji Ammani na Jibala babban dodo jigi-jigi uban tabiya ba, insha Allahu ta'ala in kana zuwa muna zuwa, in baka zuwa mun daina. Muna gaida President Kas OGT Cote d'Ivoire Abdulsalam. Muna gaida Yusuf Kumando Ghana, Yusuf Kumando muna maka fatan alkhairi. Papo Papo, godiya da fatan alkhairi zuwa a gare ka Papo, da sauran 'yan uwa gaba ɗaya rankatakaf, uwayena na kaina, sarakunan gargajiya gaba ɗaya rankatakaf, ina tura safifiyar godiyar fatan alkhairi zuwa a gare ku. Muna ganin addu'an ku kowane lokaci, kuna kuma yi mana nasiya, kuma nasiya alhamdulillah muna karbawa kuma muna ganin amfaninta. Baya da haka ina gaida Deputy Masa'udu Gali Magarya, ina gaida Alhaji Hamisu Shinuwa Bande, ina gaida Alhaji Jibo Madugu Gushi ko in ce Dingas, ina gaida Muhammad Mamman na kana sane, godiya da fatan alkhairi zuwa a gare ka. ‘Yan uwa gaba ɗaya ina gaishe ku. Ina gaida Muhammad Musale Ghana, ina jinjina maka. Hassan Mai Yaƙi, godiya da fatan alkhairi. Mai Bataliya, Hajiya Barkisu, Hajiya Jamila da sauran ‘yan uwa ga baki ɗaya, Hajiya Halimatu, Abuba ɗan Lilingo, Yakubu ɗan Kwantina Lome, Abdulaziz Libya, Baba Anu, Garba Ango Sarkin Yaƙi, Mai Bataliya Yama, mu je zuwa jama'a al'umma da yawa. Jama'a kuma na wannan gurub na Alhaji Buhari Eriba Maraɗi ɗan Isa, ina jinjina muku da muku fatan alkhairi masoya. Kuma na Care International na Muse Babba, ina gaishe ka Muse Babba, godiyar fatan alkhairi zuwa a gare ka da sauran dukkan yan uwa. Don haka mun wa Allah godiya, masoyan mu kuna tare da mu dare da rana. Kuma insha Allahu ta'ala wannan taro mu dan an yi magana cewa me yasa an yi taro ba mu je ba, wannan shine kawai za mu ce a'a, mu dai ba a gayyace mu ba. Wannan shine a taƙaice, ba a gayyace mu ba. Da an gayyace mu tabbas a ko shakka babu a da mun je. To Allahu akbar kabiran, lokaci na sallah yayi, za mu je mu yi sallah tunda an kira. Da kuma WhatsApp wanda ban daga ba, zan daga in saurara dan in maida wa mutane reply insha Allahu. Ina tabbatar muku dai dukkan wanda kuka gani cikin wannan taro muna da hujja, yan canji ne, canji suka kamawa. Ina tabbatar muku da haka. Mai neman hujja ya same mu insha Allahu ta'ala, za mu bashi hujja bi iznillahi. Za mu baka hujjar da take hannunmu ka ji daga bakinsu. Yanzu ne aka zo ake so lalle wai he an rutsa tare ba gidan uban kowa bace. A su shugabannin fartin ai sun san abu da suke yi. Baya yiwuwa wanda yake kama maka lokacin da ake cewa kai ba ɗan ƙasa ne ba, akwai mai kama maka, wai ka zo kana wata magana a tsaya a saurare ka, baya yi. Wallahi ba za su saurare ka ba. Dan bako in dubu zai zo, kamar yadda ku baƙi suka zo ba su goyi da bayan ku ba, sun ƙi da abin da kuke faɗi, sun ƙi amincewa, suka haƙura suka tafi suka ƙyale ku. Haka mu ma in dubu za su zo, In an neme mu, mu kam za mu ji. Amma ba a neme mu ba, mu da ba ma'asumai ba ne, ai ba za mu san ba menene yake faruwa. To da haka 'yan uwa, Ali Manzo yana jinjina muku masoya, wanda a kowane lokaci da na hayo, kuna hayowa ku dafa amana, duk da wasu ma ba su da lokaci, kamar na san kamar su Yakubu Keja, kamar su shi Abdulrazak nan, duk na san suna bakin aiki. Eh, na riga na sani. To kun ga ba su da lokaci, in suna lokaci takamamme to za su iya zama da mu kai tsaye su karkare, duk da haka ma za su dawo su karkare. To ina tabbatar muku wannan taro an yi shi ba bisa kan ka'ida ba. Me yasa? Saboda shi wanda ya zo din ogan kwata-kwata an zana masa ƙarya ne. An ce Alhaji Abdulmumuni ya tafiyarsa, ya nemi wasu daban sun je sun yi biro ɗinsu, amma alhamdulillah sai ya buɗi baki ya ce a'a, akwai wanda take da halakin cewar in ka yi biro naka daban ka ratse, akwai wanda za su ma magana su dawo da kai hanya. Eh, akwai wanda za su ma magana su dawo da kai hanya ƙwarai da gaske. Ni na san wannan. Haka ya gaya musu, kamar yadda zan kunna muku ku ji dan kar mu samu kuskure. Eh, abin da ya faɗi haka za mu kunna muku ku ji. Haka na ji shi, gashi ku saurara da kunnanku ku ji abin da ya faɗa. Ba ni na gayi ba, shi ya faɗi. Abin da ya gaya musu ne a gurin. Shi ya sa ma abin bai yi ba, wani almashi an ɗauki hotuna ana ta yaɗawa ko ina, ya ce to taron Saudiya ne ba Ali Manzo. To gashi.
Kowa ya tashi zai biron shi babu tsari kuma ba a san ma wa za a. Don haka duk abin da za ka yi sai ka shawarci magabata sun baka izini ka yi, kuma su ke ba da izini. Amma in ka ce ka yi babu, baka tambayi mutane ba, baka tambayi magabatanka ba, kenan kai ne ka yi abinka kuma babu, ba a san da shi ba, kuma ba za a yi amfani ba. Saboda yanzu akwai tsari da aka yi. Ku nan kamar zaman région guda kuke. Kamar duka diaspora waɗanda an waje za a yi musu coordination kinsu. Kenan ita wannan coordination kin har an yi consensus, sun yarda, da mutum biyu ne ke jayayya dama, amma yanzu sun yarda da Abidjan da Ghana. Dan Abidjan ita ta yarda ta bar ma Ghana. Amma yanzu me yasa ba a tabbatar da shi ba? Saboda za a tai zaɓe. To, in an tai zaɓe ba a san ana zaɓe kuma ana yin biro. Saboda duk yadda aka yi, in aka ce an yi biro ko an zaɓi wani, wani shi yana ganin ba a yi mai da kyau ba. Don saboda haka ake son sai a yi abin nan kamar in bayan zaɓe za a tabbatar da wannan kamar région kin kuma a yi mata coordination wanda yake shi ne ke coordonner kin duka gaba ɗaya. Kamar yanzu nan ga ku kuna da section kin ku. Kenan duk abin da za ku yi shi ne ya kamata ku gani. Amma yanzu akwai secrétariat wadda take ita kuma ƙarƙashin can take, bureau politique take. Ita kuma ke dibawa da duka waɗanda suka waje. Mi an kai, mi abba a yi ba, duk wani abu wanda ba daidai ba su ne ke cewa kar a yi shi. Kuma su ke cewa wannan abin bai kamata a yi shi. Kenan ina ganin wanda zai keɓe ya ta yi biron shi daban, ya yi ne bai yi shi bisa ƙa'ida ba. In har aka ji wannan labarin za a maido shi ya komo tare da mutane. Saboda shi biro in kana da mutane, inda ka zo ka tsaya za su zaɓe ka in dai suna son ka. Amma in aka ce mutane yau suka yi zaɓin su, ko kuma ka ga mutane ba su baya ka, in ka
Mun ji? Kun ji dukkan magana da ya yi a gabansu, kun ji da kunnanku abin da ya gai. A yanzu ba maganar gyara biro. Kenan har yanzu dai Président Alhaji Abdou Moumouni shine président har yanzu. Kuma abin da aka faɗa kenan. Ana haɗa kan jama'a ne, ko da da wata rigima, ku haɗa kanku, zaɓen da yake gabanku, ku ci gaba da shi. Har ya zo a yi lafiya, a ƙare lafiya. Bayan zaɓe, Sannan lokacin nan ne za a bi dukkan bururruka a gyara buro-buro ko ina. Wanda ya faɗi ya faɗi, wanda ya wuce ya wuce. Kaga a batun suna tsammani Alhaji Abdulmumin Ibrahim ya yi aiki, ya yi ditiri-ditiri unguwa a ƙwalluwarsu farko, yani ya taɓa a banza ko? To a'a, sai ya ce musu akwai sakatariya, ma'ana sakatarori wanda aka kafa, su ne in suka samu labari wanda ya tafi ya yi biro ɗin shi daban, za a kawo shi a kwatsa shi da jama'a tafi tare. Su a nasu tunanin wanda ya biro ɗin shi daban, sakatarorin sun samu labari za a kore shi, za a mishi hukunci. Sai ka ce mutum ya karya dokar ƙasa. Jam'iyya ce ya jama'a, abu ne mai wahala, yarda ce. Sai ka yarda kake ɗaukan bindiga ka tafi yaƙi ka kama wa ƙasa, in ka ga dama sai ka zama ɗan tawaye. Kun ga ga gaskiya inda take ya gaya musu. Kun ga kenan shi ba shi da halakin ya zazzage biro, ya gyara biro ko ya yi wani abu. Masu halakin wannan su ne su Député Usman Garba. Député Usman Garba wanda suke wa zagin uwa da uba. Shi ne dole ne a cewa mijin iya baba, kuma dole in an tafi sai an dawo. Domin sun san wannan bawan Allah, akwai wanda ɗaya daga cikin ɗan garinsu ne, yanda labari yake zuwa mana, kun san mu labari ne ake bamu. To shi da ya amfani da wannan dama, aka zo a tunaninsu wannan président wane ne, ta ina ya halitta, a ina ya zama shi, wa ya zaɓe shi, a ina, ina takarda ta zo da gidan gwamnati. Duk abin da za ka yi ka bari jama'a su zaɓi wannan mutumin, in ma ɗauki ɗora ne, to ita gwamnati in ta rubuto takarda ta ce wa wane shine shugaba, to in ya so za ka bi shi, in baka son shi sai ka ƙi mubaya'a, sai ka bar partin. Barantana mu ba mu fatan haka. Duk wanda ya samu gwamnati ta naɗa, to mu za mu bi shi gaba gaɗi, dan ba shi za mu wa aiki ba. Balantana ni Ali Manzo dama in dan Saudiya ce ma ba zan yi aikin ba. Aiki na ya faɗaɗa a duniya ne gaba ɗaya. Mun zamanto kumandodi na kare kambin jam'iyya. Daga kowace ƙasa in muka ji an kawo mata hari za mu kare. Kenan shi yasa jama'a a taƙaice muke nuna muku da cewa gaskiya a tsaye da gaskiya, a yi ƙoƙari a tsaye da gaskiya, a kuma riƙe amana ta al'umma, kar a yi abin da bai dace ba. Kuma jama'a masu goyon bayan Alhaji Abdulmumin Ibrahim da wanda suke ra'ayin tahiya ta gaskiya duk inda suke, ku yi ƙoƙari ku shirya da shirinku. Carte de consulat da dukkan wasu mahimman takardu, ku yi ƙoƙari ku tara da kayanku, garkuwa ne gare ku. Duk mutumin da bai da takardun Nijar, yana ɗan ƙasa ne shi muwatinin, ya yi ƙoƙari ya buga gida tun iyayensa da rai, a yi masa nationalité, carte d'identité, mai ake cewa carte de famille, duk wasu mahimman takardu. Kana da dama in dai iyayenka suna da rai. Kana da dama kana ƙasar nan ka aika kuɗi a yi maka wannan mahimman takardu, ka tara da kayanka. A je a yi photocopy su original a aiko ma, ka je nan ka cire kayanka. Alkhairi ne jama'a. Alkhairi ne jama'a. Kadda mu yadda da zama haka bododo, ba mu yarda da abin da ake yi ba. Wallahi, ko ni Ali Muhammad Manzo Washa, kun ga na ko ina ma da su nake tafiya, ba na taɓa yadda. Alƙur'an duk takardar duniya da kuka sani ina riƙe da kayana. Allah nake gaya muku. Ban taɓa ba yadda in zamna haka nan ban riƙe takardun ƙasar mu ba. Kowace takarda da kuka sani ta Nijar kaf, in dai za a tambayi talaka ya nuna ta, to ni ina da kayana zan ɗauka in nuna ta. Ina da kayana. To don haka nake kira a gare ku a dukkanin fitowar za mu yi gare ku, a yi ƙoƙari a je a fidda takardu. Kun gani? Kun ga kayana? Kun gansu? Kun gansu? Kun gansu? Kun gansu? Kun gani? Kun gansu? Kun gansu? Kun gani? To ba kowa ba ma ya san wannan takardar. Ehe. Kun gani? Komi takardu da kuka sani muhimmai, ina ƙoƙari in tanada na kowace ƙasa in riƙe kayana. Duk abin da zaka abin nan ɗina, komi a shirya. ‘Yan uwa, ina godiya idan kuka bani lokacinku Kuka saurari wannan program da nake yi kuma kuka yaba, kuka min liking, to a yi share ga 'yan uwa, alheri ne. Mu dai gaskiya ce muka huto muka faɗi. Abin da aka yi na gaskiya shi muka faɗa, abin da ba a yi ba, ba ruwanmu. Ba mu shishiga ko ina ba. Abin da mutane suka nema mu faɗi musu, shi muka faɗi musu. Kuma bayanan da aka yi a gurin wannan taro daga bakin jagororin taron, gashi kun ji abin da suka gai. Cewar in mutum ya tafi ya yi biro ɗin shi daban, in har ya yi fa. Idan da suka ce Abdulmumin ma ya tafi ya yi biro ɗin shi daban, idan har ya tafi yayin, to magabata sakatarori su suke dawo da shi hanya, shi da jama'ar tashi, sai a zo a kwatsa a tafi tare. Ba ko shi ake yi ba. Kaga tsugunni ba ta kau ba. To don haka, baya da haka ya ƙara masa da cewa a yanzu babu maganar girka biro, ana shirin zaɓe, sai bayan zaɓe. Saboda a yanzu an aka girka biro, wani zai ce ba a mishi daidai ba, wani zai ce bai ya son wane ya tafiyarsa, kuma an samu matsala. Kenan a nan inda tunani, in ni aka da ni a ce Ali Manzo ina gurin aka luka wannan ƙaryar, wallahi a gun zan zazzage rigata in yi sakara, kumya ta kama ni. Saboda abin da nake so in samu ban samu ba. To ban ni kuma Ali Manzo, Allah ya tsare ni da a ce an same ni a hanyar ƙarya. Allah ya tsare ni. Duk inda nake na riƙi gaskiya. Kun ga ina barci na ban san ba an yi taro ko ɗaya. A ina nan gurin aiki na kawai sai na ga sako tar tar, ya aka yi sarkin yaƙi? An yi taro ba mu ganka ba, manyan baƙi sun je, na ce ba mu gansu ba. A buga musu waya, sun gan mu? Aka musu waya. Eh, a sunaye da muka ɗauka ba mu ji an ce akwai Ali Manzo ba, sarkin yaƙi. Ba mu ji an ce akwai Alhaji Abdulmumuni ba, na rantsi da Allah. Ba mu gansu ba gaskiya. Sai ka ce aka yi, na ce ranka dai wallahi ba sani ba. Kun gani dai a cikin mota za ni Jidda, ga ni a cikin mota ta za ni Jidda. Saka to za mu ma magana. Dare na dawo cikin gagan barci ƙarfe 3n dare wallahi. Ali Manzo na ce ranka dai, waye president Saudiya? Na ce Abdulmumin na sani, kamar yadda takarda take gurin gwamnati. In kai gwamnati ne, ya ce ni ne wa da bata yau zuma. Na ce ah, ranka daɗe. Na ce ai ban gane kamar ce to takardar take hannunku, wannan biyayya ita ce muke yi. Wa yake da jama'a tsakaninka da Allah? Na ce President Abdulmumuni tsakanina da Allah, tunda abin da sani shi zan kai. Ko ba haka ba? Tunda an ce wanda ya fi jama'a, ba wai waye yake da jama'a waye bashi da jama'a, kowa yana da jama'a, amma wane ne yake da yawan jama'a? You know? To kowa sai ka lura, kowa mukami ne yake so. President, president, tarayya jam'iyyar mu, tarayya jam'iyyar mu, tarayya gidan daɗi, a gidan mu gidan daɗi, tarayya kenan. A tsuntsu daga sama gashashe lokacin da ake wahala. Kai ka buga lissafin ka gaba ɗaya Bazoum zai faɗi. Ka buga lissafin ka Ibrahim Yakuba fu da jama'a ka ga tarkace. Kai kana tsammanin za a abin nan, amma Alwasha da ya sa ido sai ya ce ina, ai billahi lazi Bazoum ɗin nan sai ya kai labari. Aka zo juyin mulki, na ga mutane ana ta murna, ana ta gudu, ana jin daɗi. Ba a yi juyin mulki ba sai na ga sun shiga bakin ciki. Aka zo cewar Bazoum ba ɗan ƙasa ne ba. Aka zo zaɓe, ana ba da sakamako, kowa ya kasa barci. Lokacin da Allah ya nuna mana sakamako cikin dare, kawai sai ga shi an ce canji, Muhammad Usman shine a gaban Bazoum. Haka ake ihu ana jin daɗi, mun waɗi. Ca aka yi akwai Nasiru Isa banda bawan Allah, kayansa ma ca aka yi kayan kan tebur ɗinsa ma gaba ɗaya sai an rabas. Bawan Allah, Allah gafurur rahim. Muka tafi muka kwanta bacci. Tun a cikin daren a lokacin, wayanda muke wannan muhawara da su, wayanda suke cewa su ne 'yan tarayya a yau, suke kalubalantar Abdulmumuni, wai 'yan gani kashenin tarayya, mu ne tarayya. In ka hau Facebook, ka yi rubuce-rubuce na ƙarya, ka ɗauko hotunan Bazoum, ka cika, me zai baka? Ya baka mi? Mu muna aiki a ina ne, amma ba a ji muryarka ba ko guda ɗaya akan réseaux sociaux kana kare kambun jam'iyya. Ba a taɓa jin ka ba kana débat da wasu ƙasashe, sunanka ya nisa. Inda na gode wa Abdurrahman ɗan Borno kenan. Abdurrahman ɗan Borno. Shi wannan yana da sheta constitution.
Wanda group ɗin Alhaji Buhari Eriba Mara ɗan shi da sauran group, kana cewa Abdulrahman ɗan Borno Abu Walid. To in Allah ya so ya yadda, wannan ɗa ya kai ɗa, ya kai ɗan gwagwarmaya, ya ja aya, ya ja hadisi a gwama. Haka muka kai maza ƙasa. Wai yau mazan ne kuma aka ɗauko ɗan kyankyandi, aka zo aka je gurin taro ake tuttugo kai, ake haka mu ne tarayya. Su yan tarayya mahaukata ne aka ce muku? Mahaukata ne aka ce muku? Billahi lazi sun san masoyinsu tun ranar da aka walakanta Bazum, tun ranar da aka ce Bazum intaranje ne ba ɗan ƙasa ne ba, tun ranar da aka ce Bazum ya dawo zai nihi Zandar, aka ce kotu ta ce ya dawo, kamfai ɗin da ya ma na banza ne, haka fa aka ce. Mu muka dawo muka tare muka kare. Aka sayi wata a BBC ta zo ta faɗa ta ce kar ku yarda 'yan Nijar Bazum ya mulke ku, za ku zama bayi. Aka samu wani katon banza daga Libya, shi ma ya tuttugo, wallah ku zaɓi Bazum, gidansu ma gashi nan Libi muna gani. A ƙarya ta banza ta wofi, gaban mu ko faɗuwa baya yi. Muka yi sama wanda aka ce za a taɗe Bazum, za a wa Bazum kayin tsaye, sai gashi mu muka yi kayin tsayen da kwancen gaba ɗaya muka haɗa. Kuma waya wai mai ilimi ne, ana da ilimin boko, an je an yi elaf an zamna, amma ba a san ka'idodi ba. A'a, wanda ya kasance shugaban jam'iyya ne, sai ka zo ka ce na gane kure na, na gane kuskure na, ba ka faɗa da kowane ɓangare. 'Yan tarayya ko da arabi bi katar da su, to za ka yi mu'amala da wannan, za ka yi mu'amala da wannan, kamar yadda Abdulrahman yake, Allah saka mishi da alkhairi, zai yi mu'amala da wannan, zai yi mu'amala da wannan, babu wanda zai ɗau laifinsa. Kan ni kuma Ali Manzo sarkin yaƙi ne ko kwansila, a je a tambaya duniya, a tambaya gaba ɗaya, ina da takarda ta, ina da komi, sarkin yaƙi na jam'iyyar PNDS Tarayya, babu yadda za ka yi da ni. Kai ko wane ne kai? Wa akai? Ba sakwace ya ce wa akai? Kai ba kawan kowa ba, sai shirme kawai da rashin hankali, sai hasada. Jiya ma mai tai baranta na yau. Ai yan magana suka ce idan ka ga tsaffin macizai suna faɗa, maciji ɗaya sai kashe ɗaya, to duka suna da 'ya'ya. To ai kyautata zaton ƙarfi yana gurin macijin da ya kashe wannan, 'ya'yan wanda aka kashe ai ragwagi ne. Wannan za su yi tunƙaho su ce babanmu nan ya gama da babanka, har yau ya shuɗa. In an kwama ma nasara tana gurinsu, amma da mi? Da ƙarfin mulkin Allah. Don haka ‘yan uwa, za mu yi addu'a. Masoya na gaba ɗayanku, Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙarfin soyayya. Kowa buƙatun shi na alkhairi Allah ya biya masa. Duk wanda yake wata sana'arsa, Allah Ubangiji ya biya masa buƙatunsa. Ƙasashenmu Nijar, Najeriya da ƙasashen duniya gaba ɗaya, Allah ka kawo mana zama lafiya da kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ka kaɗe mana hau da hawa'i. Allah ka kaɗe mana hau da hawa'i. Dukkan maƙiyanmu Allah sa su sawaye su dawo masoyanmu. Me yasa? Saboda kisa ta nuna mana da sahabban manzon Allah wasun ayya ƙasa suke ko suka dawo suka zamanto yanzu su ne ba suke ba da gudunmawa a cikin addinin musulunci. To kun ga, dan haka mutum daga baki ba na son wani, rashin fahimta ne. Da ka fahimce shi zaka dawo ka ƙaunace shi. Wannan shine a taƙaice. Ina muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, a inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, domin mu ‘yan adam ne masu kuskure a kowane lokaci, ba masumai ba ne. Muna godiya. Sunan dai Sarkin Yaƙi Ali Muhammad Manzo Washa, Jiskora Afrik Group na Alhaji Jafar Dubai, da sauran ‘yan uwa ga baki ɗaya waɗanda suka bi mu suka yi mu baya a gare mu. Kuma ina godiya gare ku al'umma. Allah ya datar da mu, ya nasarar da mu, ya kaɗe mana hau ga dukkanin masihu, ya raba mu da duniya lafiya. Wannan ƙasa ta Saudiya da muke ciki, cikin garin Makka, Ubangijin rahama sai amincacce yake zama, aminan aminan amincacce da yake zama cikin garin nan. Allah ka ƙara mana aminci. Waɗanda suka kasance ratsatsu daga cikin mu, Allah Ubangiji ka shirya mu, ka shirya addinin ka, ka tabbatar mana da alkhairi. Shugabannin Saudiya, Salman, Sarki Salman, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Nasara Muhammad ibn Salman, yarima mai jiran gado, na jinjina. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi. Hukumomin Saudiya, askarawa manya-manya da ƙananu gaba ɗayanku, ina jinjina muku, ina muku fatan alkhairi. A rukuninku, inkiya ta ce Ali Muhammad Manzo Washa. Tukuruni fi ism fi inkiya Tagul Ali Muhammad Manzo Washa Bilwata Tani tagul Ali Abdulkarim. Ni ne gani dan almajirinku ne wanda in kun yi sauran tuwo da sauran esha za mu karɓa mu ɗan sa a bakin salati, dan mu masu neman gaskiya ne wanda muke zama lafiya da ku ne insha Allah ta'ala. Ba mu yin fitina, mu ba barayi ba ne, mu ba masu kwange ba ne cikin mulki. Muna zaune lafiya da mu da ku, za mu ci mu sha bisa alkhairi. Mun wa Allah godiya, Allah saka da alkhairi. Kuma a kullum muna addu'a wannan ƙasa ta Saudiya, Allah Ubangiji ya ƙara mata karamata. Allah Ubangiji, yanda Allah ya ce sai amintacce ke shigowa wannan gari na Makkal Mukarrama, Allah Ubangiji ya ƙara karrama mu, Allah Ubangiji ya ƙara mana aminci. Wannan shine a taƙaice. Wanda ba shi da aure, Allah ya ba shi matar aure mai hankali, mai ladabi, mai biyayya. Wanda ba shi da 'ya'ya, Allah ya ba shi 'ya'ya masu tarbiyya. Mu da muke da matan, muke da 'ya'yan, muke da sana'ar, Allah duka ka shiga cikin al'amarinmu. Ina muku fatan alkhairi 'yan uwa, Allah ya datar da mu. Don haka na bar ku lafiya, za mu je mu yi sallar isha'i insha Allah ta'ala. Idan akwai wani ƙarin bayani wanda muka samu daga gida, za mu huto mu yi muku ƙarin bayani kuma mu kunna muku ku ji sauti, idan an ba mu uzinin kunnawa. Idan mutum ya ce baya so a ji sautin shi, to eh, ka'ida ne ba mu sawa sautin mutum. Amma da zarar mutum mun tambaye shi ya ce ya yarda, to in Allah yarda za mu sake zawwa muku hallo, sai ku ba mu aron lokacin ku insha Allah ta'ala domin mu ƙaru da juna. A yi shiya ga 'yan uwa wannan bidiyo, a danna, a yi shiya ga 'yan uwa, kuma a danna mini liking, a danna mini liking. In kuma ya je sako ka ga TV na talabijin Ali Muhammad Manzo Washa TV na Niger Najeriya, za ka gani hoton mai girma Issoufou Mahamadou da kuma Muhammad Bazoum da ni Ali Manzo ina daga bayansu. To lalle duka shafi na haka zaka gani. In kaga wannan ba nawa ba ne insha Allah ta'ala. Yan uwa, muna godiya kuma muna jin daɗi, muna murna gare ku. Na gode muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na bar ku lafiya insha Allah, sai karo na gaba idan mun sake shigowa insha.